نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 15 ga watan Safar, wata na biyu cikin watannin musulunci, ƙaura da hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445, wanda hakan ya yi daidai da 1 ga watan Satumba na shekara ta 2023 a shekarun Girgori. Karatunmu na yau shine karatu turmi na 428 a cikin wani littafi, Aljami'u Sahih wal Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum, rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allah fasiha jannatihi. Yau za mu tashi a sabon kundi ko sabon littafi duka cikin littafin Aljami'u Sahih na Imam al-Bukhari mai suna Kitabul Mazalimi wal Ghasbi. Kundi ne da zai bayani akan hukunce-hukuncen dukiyar zalunci da ƙwace da cuce-cuce, jam'in cuta kenan, da aka iya yi wa mutane da mahangar musulunci da yadda musulunci ya ce a dawo wa mutane da kayansu. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Bukhari ya buɗe littafin da bismillah, wanda mun sha faɗa cewa ta'ada ce, al'ada ce ta malaman musulunci buɗe rubuce-rubucensu da bismillah. Shi Imam Bukhari ba ma wai littafin baɗin gurungum, kusan kowane babi ko kundi wanda ke ɗauke da sauran babuka yakan buɗe shi da bismillah. Dalili kan haka jawabai sun gabata a lokatayya daban-daban. Al-mazalim su ne wad'u shay'i fi ghairi mawdu'ihi ash-shar'i, shine zalunci. Duk wanda ya ajiye wani guri, ya ajiye wani abu a gurbin da ba nasa ba, sunan abin da ya yi zalunci. Shi yasa ake kiran shirka da zalunci, domin ka bayar da ko kana bautata ma wanda bai cancanta a bautata masa ba. Saboda haka inna shirka la zulmun azim, zalunci ne wanda yake mai girma. A ɗayan abun da ke cikin wannan babu shine alghasbu, shi kuma ƙwace. Zalunci zai iya yiwa cewa ka fake ne da wani abu kai abin da yake ba daidai ba, ko amana ne aka baka kaci. Amma shi ƙwace da ƙarfin tsiya da ƙarfin tuwo dafin ƙarfi kake mallakar wani abu ko ka mai da shi naka. Wa qaulillahi ta'ala, Imam al-Bukhari ya buɗe mana da gargaɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa duk wanda yake jin cewa zalunci wani abin kirki ne.
Cewa ga Allah ya ce a suratu Ibrahim: wala tahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Allah ce wala tahsabanna Allah, kada kai tsammanin cewa akwai wala yahsabanna Allah ko wala tahsabanna Allah, na karanta da Allah ne ko wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kada ka ɗauka cewa Allah madaukakin sarki bai san abin da azzalimai suke ba, ko Allah ya rabkana kawai duk abin da ake yi na rashin gaskiya da fin ƙarfi da ƙwace da zalunci da handama da babakere, Allah bai san ana yi ba, ana yi ne a bayan idanun Allah. Allah yana sane. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah madaukakin sarki yana jinkirtar da su ne, kamar yadda Allah ya faɗa wa umli lahum inna kaidi matin, cewa ina musu talala ne, ran da Allah ya kama su za su san cewa lalle kamun Allah mai ƙarfi ne. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa Allah yakan yi talala wa azzalimi ya ta yin abin da yake so, tsammaninsa cewa ya sha. A'a, wato talala Allah ke masa yanda zai aikata abu da yawa, yanda in Allah ya zo kama shi wato ba zai iya kwacewa ba. Dama bayan da za a yi ya iya kwacewa in Allah ya kama shi. Amma wannan karin magana ne ko salon magana ne na cewa shi da kansa ya san idan ya aikata abu irin haka mai yawa, wato idan aka damƙe shi aka hukunta shi, ya san cewa bai cancanta irinsa a ƙyale shi ba. Wala tahsabanna Allah ghafilun amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin, Allah na jinkirtar da su ne zuwa wata rana, tashkhasu fihi al-absar, ranar da idanuwansu za su fito tsuru-tsuru, zuru-zuru, ya zamto cewa muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Muhti'in ana kiransu ku taho, suna tahowa a guje da gaggawa. Muqni'i ru'usihim suna tafiya kansu a ɗage. La yartaddu ilaihim tarfuhum, a idanuwansu ko kiftawa baya yi. Wa afidatuhum hawa, zukatansu kuma babu komai a ciki, gaba ɗaya sun zamto sokaye sakarkaru, wasu can ga sorogo a bashi bawo. Ko da kai mai ilimi ne a duniya, Farfesa kake, baka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya ba, ranar alkiyama za ka tashi soko ne, za ka tashi bagidaje ne. Kai da kanka kasancewa irin wannan gidadanci da kake a irin wannan rana, makomarka mummuna ce. To haka Allah madaukakin sarki yake magana akan azzalimi. Wa qala Mujahid ibn Jabr, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas da ke fassara wannan ayan, yake cewa muhti'ina ay mudimin nazar, suna kallo idanunsu a kafe, shine da abin da ka fassara zuru-zuru. Wa yuqalu musri'in, ana cewa suna tafiya da gaggawa, amma kalmar muhti'in shine musri'in. La yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Qala ya'ni jawfa la uqula lahum, ga sunan dai kawai suna ɗauke da zuciyar ne, amma ba su da tunani, ba su da hangen nesa, ba su da sanin ya kamata, gaba ɗaya a ruɗe suke. Wato gaulaye ne su, wasu can sahoramai ne, wasu shashashu ne ɗibgaggu, haka za su tashi. A naku bugun akwai wata ayar gaba. Ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala kuma: wa anzirin nasa yawma yatihimul azab, kai wa mutane gargaɗi ranar da azaba za ta zo musu. Fa yaqulu alladhina zalamu, sai waɗanda suka yi zalunci, waɗanda suka yi ƙwace, ko suka yi abin da bai dace ba, suka ɗauki abin da ake ba wa Allah suka ba ma wani, ko suka ɗauki kayan wani ba tare da izininsa ba, Allah ce za su ringa cewa rabbana akhirna ila ajalin qaribin, ya Allah yanzu mun gane mun yi kuskure, ko zai yi wa ɗan ɗaga mana ƙafa zuwa ɗan wani lokaci kaɗan, nujib da'awataka, mu amsa kiranka, irin gargaɗin da kamar cewa kada mu taɓa dukiyar wani, kada mu zalunci wani, kada mu handamu kayan wani, kada mu rarumi kayan al'umma, kada mu kwashi dukiyar al'umma ko ta gwamnati. Wa man yaghlu ya'ti bima ghalla. Allah ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul, bai dace ba ce annabi ko wani mai so ya bi turbar a irin ta annabi an ya gulla, ya zamto cewa ya kwashi dukiyar da bata su ba. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama, duk wanda ya kwashi dukiyar wani, duk wanda ya kwashi dukiyar al'umma, duk wanda yayi zalunci zai zo da abin da yayi zalunci da shi da gobe kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowace rai kuma a cika mata abin da ta aikata, Allah ba zai ƙara maka akan abin da baka yi ba ya ce ka yi, ko kuma ya ji tsoronka ga wani abu kayan rashin daidai a ce ba za a rubuta maka ba saboda kai isasshe ne, nan ba duniya ba ne ba balle ka ce za ka iya ba da cin hanci. Su ce wai Allah ka jinkirta mana ka dan daga mana kafa, nujib da'awataka, mu amsa kiranka, wa nattabi'ir rusul, mu ma bu mu ba annabawan nan, bu manzannin nan da ake ce mana mu bi sunnar Manzon Allah, mu ba alqur'ani, muna gani wannan wani irin wato sokanci ne a irin wannan zamanin. Ina maganan wani qur'ani, ai sai dai mu kalli wani abu mai muhimmanci a duniya wanda zai iya ba mu matsala, kamar Geneva Convention, ko mu duba irin su wato hakkokin dan adam, amma dai wani qur'ani wannan ai lokacin sa ya wuce. Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, ba ku ne kuka rantse ba kuka ce kai da Allah duniyan nan dai kawai lokacin mu ya zo mu tafi, amma kuma ba wani abin da zai sa wai wannan damar. To kaga dai shikafaran farko ne su cewa masu kai bayan da za a yi ba a ce wani abu zai iya zuwa ya kawar da mu. Ka san idan giyar mulki ta bugi mutum, idan duniya ta auri mutum, tunanin mutuwa ma wallahi baya yi. Allah ce wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum. Kuma wani irin rashin hangen nesa da rashin kan gado da rashin basira, tunda dai idan mutum yana duniya, duniyar kadai in mai hankali ne shi ta ishe shi wa'azi, baya ganin wancan ya zo ya tafi ya wuce, ya yi zalunci ya kare a wulakanci, ya yi handama ƙarshe ya rasa abin da ya handama kuma laifin na nan kansa. Wancan ya zo ba kwa gani. Wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum, kuka zauna a gidaddajin waɗanda suka zalunci kawunansu. Ko dai ma'anar wannan shine kuna tare da su suka zo suka yi wannan aika aikata suka wuce, a gari ɗaya kuke, kun ga kuma ƙarshen alewa ƙasa. Ko kuma ya zamto cewa a damammakin da aka ba su ko na mulki ko na iko ko na isa shine kuma aka ba ku, su ɗin sun yi zalunci kuma sun ƙare a wulaƙanci, amma kuma da kuka biyo bayansu wannan abin bai zamto muku wa'azi ba, sai kuka ɗibi duniyar kuka kwashe ta kuka rungume ta ta ruɗe ku, ba tare da cewa yanzu yanzu nan kun kula da irin wato wa'azin da ya kamata ku ɗauka ku ɗauki izina da shi ba. Wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim. Kuma abu ne a fili ya bayyana muku, kaga fir'auna dai ba a yi irinsa ba, da ya ci ya ƙoshi fa hashara fanada wa qala ana rabbukum. In kuɗi ne ba irin su ƙaruna ba, ya zo ya wuce kuma kamar yau babu shi, sai dai kawai a ambace shi. In kuma ilimi aka baka, ga irin wanda Allah ya bamu labarin sa cikin Alqur'ani, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. Domin cikin abin da ke sa mutum ya iya halaka har akwai ilimi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wal qur'anu hujjatul laka aw alayk. Shi karan kansa alqur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja ne akan ka. Yubillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Wasu da alqur'anin suke bata, wasu kuma da alqur'anin suke shari'a. Allah madaukakin sarki baya batar da mutane dan ya ba su alqur'ani, sai mutanen da kwata-kwata dama fasikai ne, ba sa yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Amma in dai kana yi wa Allah biyayya, da wahala ka taɓe. Ko hadisin nan da ake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhulaha. Dan adam zai ta aiki irin na yan aljanna har sai ya rage masa lokaci kaɗan ya mutu, sai ga ya juya yana aiki irin na yan wuta, sai ya mutu akan abun kuma ya shiga wutan. Don manzon Allah ce innamal a'malu bil khawatim, abin da Allah ke lura na ayyukanka shine abin da kai a ƙarshe ƙarshen rayuwarka. Wannan baya samun mutanen da suke dan Allah. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi riwayar Muslim, na wannan hadisin riwayar Sahal ibn Abi ibn Sahal ibn Sahal Sahal da Sa'idi, wacce riwayar Abdullahi dan Mas'ud ne, cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati fi ma yabdu lin-nasi fayasbiqu alaihi alkitab, cewa yana aiki ne irin na 'yan aljanna amma a ganin idanun mutane, dama can shi ba dan Allah yake yi ba. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Wani irin misali ne wanda ba a buga muku ba in kuma su hankali ne. Wa qad makaru makrahum, waɗancan da suka zalunci kawunansu, suka bauɗe daga kan hanyar gaskiya, suka wawuri dukiyar mutane, ba sun tsaya nan ba, sun ga cewa da dabarunsu da danniyarsu da wasu sharrace-sharrace da ƙullace-ƙullace da haɗe-haɗe da mafiyanci, suna gani da shine za su ƙarasa a mutunci. Wa qad makaru makrahu, Allah ce haƙiƙa sun yi makirci, makirci irin nasu. Wa inda Allahi makruhum, duk makircin da suke yi a hannun Allah yake. Idan Allah madaukakin sarki ya so ya warware wannan makircin nasu, sai su rasa ta ina wannan abin ya warware. Wa qad makaru makaran wa makarna makara, ko sun yi makirci mu mun yi warware wannan abin makircin da suka yi. Wa makaru makarna wa makarna wa makra, sun yi na Allah ba makirci ba ne ba, na Allah warware makircin makirai ne. Allah ce wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, ya ce irin makircin da suka yi, in dai da za a ce kawai wato tsarin nasu ne ba na Allah ba, a ce dama tasu ce ba ta Allah ba, ba wai sai Allah ya so abu ke faruwa ya faru ba, a ce kawai zallan mutane ne da dabararsu. Wasu makircin fa Allah ce makircin girman sai na kaiwa la tazula minhu aljibal, ya kai a ce duwatsu su girgiza, ba ma wai dan adam ba. Idan aka shirya maka wata kullalleniya, ba ma kai ba, da kai da zuriyar ku ya kamata a ce duk kun tafi kun ruguje. Amma ina, saboda ai Allah madaukakin sarki sai ya so abu ke faruwa. Ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Allah ce fala tahsabanna Allah, kada ka ɗauka cewa Allah madaukakin sarki mukhlifa wa'adihi rusula, cewa zai saba alkawarin da yayi wa manzanninsa ko masbiya manzanninsa. Inna Allah azizun, Allah mabuwaye ne, babu wani abu da ya sai gagara Allah. Dhuntiqam, Allah ya iya wato ramuwar gayya ga wanda aka zalunta. Babu na farko, babu qisasil almazalimi, babu da za mu ji yadda ranar gobe kiyama Allah madaukakin sarki zai sa duk wanda aka zalunta a rama masa ko a ba shi dama ya rama da kansa. قال حدثنا إسحاق ابن إبراهيم قال أخبرنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن أبي المتوكل الناجي عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا خلص المؤمنون من النار حبسوا بقنطرة بين الجنة والنار، فيتقاصون من مظالم كانت بينهم في الدنيا، حتى إذا نقوا وهذبوا أذن لهم بدخول الجنة. فوالذي نفس محمد صلى الله عليه وسلم بيده لأحدهم بمسكنه في الجنة أدل بمنزله كان في الدنيا. الله أكبر. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya sake fitar da shi nan gaba. Anan ya rawace ta hanyar Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahawiya al-Hanzali qala akhbarana Mu'adh ibn Hisham. Mu'adh ibn Hisham ya bashi labari, qala dasani abi, babansa Hisham ibn Abdullah ad-Dastuwai ya bashi labari daga Abul Mutawakkil, sunansa Ali ibn Dawud Abul Mutawakkil Naji, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri Malik ibn Sinan radiyallahu ta'ala anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce: idza khalusa al-mu'minuna minan nar, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da muminai daga wuta. Wannan ana magana akan bayan an tsallaka siraɗi kenan, don Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Babu wani face sai an sa shi ya biyo ta kan siraɗi. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فمسلم ناج وآخر مهمل، والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل، ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، إن إمام ابن تيمية رحمه الله تعالى تكلامية yake cewa wakaza siratu yumaddu fawqa jahannamin, hakan nan za a shimfida siradi akan wutar jahannama. Shine Allah cikin Alqur'ani: wa in minkum illa wariduha, kowa daga cikin ku sai ya tsallaka ta wannan gurin. Wani zai tsallaka bai ma san ya tsallaka ba. Gwargwadon aikinka, gwargwadon saurin tsallakawarka. Wani zai tsallaka kamar wato kiftawa da bismillah, wani kamar walƙiya, wani kamar wato su kwanan nan doki, wani kamar tafiyar alfadari, wani kamar tafiyar raƙumi, wani kamar gudu da ƙafa, wani kamar gudu gudu sauri sauri, wani kamar tafiya ta yau da kullum, wani kamar yana yi da jagindi. A lokaci guda kuma, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, akwai wasu manya-manyan ƙugiyoyi waɗanda aka saka su, wanda suke kaɗowa wa duk wanda ya cancanci ya shiga wuta a zuwa wani gurin kuma da za a tara ‘yan wuta daga nan a sake kora su zuwa wutar jahannama. Wasiƙan ladina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakadhabna. Saboda haka idza khalasa almu'minuna minan nar, idan musulmai mu'minai suka kuɓuta daga wuta, hubisu bi qantaratin bainal jannati wan nar. In aka yi gaba ma za a tara mutane a wata bakin gada, wata ita ma katafariyar gada ne tsakanin wuta da aljanna. Wannan wasu suna ce masa asiratu Thani, wani siradi wanda yake karo na biyu, amma wannan ba siradi ba ne ba, saboda shi wannan ba mai tsallaka shi dama, ba mai isowa gurin ma sai wanda ya cancanci shiga aljanna. Fa yataqasuna madalima kanat bainahum fi dunya. Duk wanda ga da ya tsallake siradi, to insha Allah ya tsallake daga shiga wuta. To.
To amma kuma ko da mutum aljanna zai shiga, zai iya yiwuwa akwai wasu 'yan kurakuransa, wasu kurakuransa da ko da an auna ma a bayan da za a yi a su rinjaye kyawawan ayyukansa, amma kuma dai cikinsu dai ya yi wa wani mutum, ya yi ma wani ba daidai ba. Shi yasa malamai suka ta magana akan cewa to a nan gurin wani irin kisasi za a yi, wani irin wato ramuwar gayya za a yi, ina wani irin ɗaukan hakkin mutane za a yi. Tunda dai abin da muka fi sani shine a alkiyama, wato abin da ake biyan bashi da shi shine ko da a ɗiba daga kyawawan ayyukan mutum a zuba maka, ko kuma a jibga maka laifukansa. Kamar ne ya zo a cikin hadisi da manzo Allah ta tadruna al-muslim al-muflisa fina, kun san wane ne za a kayansa gwanjo wanda zai tashi bashi da komai ranar gobe kiyama? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wanda bashi da komai shine wanda bashi da dinare ko azurfa. Manzon Allah ya ba mu labarin cewa a wanne zai zo ranar gobe kiyama, gashi ya zo da ayyuka da sallar da zakka da ayyuka mai kyau, amma kuma ɓangare guda ya zalunci wane, ya yi ha'inci ma wane, ya yi laifi ma wane, ya shiga hakkin wane. Sai a ringa ɗiba daga kyawawan ayyukansa ana biyan waɗancan da ya zalunce su da shi. Idan kayan aikin na in an yi sa'a, abin da ya yi na zalunci bai kwashe masa aikinsa gaba ɗaya ba, daga nan sai a auna. Idan kuma ya kwashe ma gaba ɗaya, sai a ringa ɗebowa laifukansu, sai a ringa jibga masa, tunda shi a yanzu ba shi da kyakkyawan aiki, ko an gwada ma mummuna ne zai rinjaye kyakkyawan, daga nan sai a jefa shi zuwa wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a nan gurin wato galibi dan abin da kai mutane ne na zalunci wanda yake yan ƙanana, kamar kamari mutum, ko ka zunguri hancin mutum, ko ka daka wa mutum tsawa, ko ka masa wani abin da yake ba daidai ba, to wannan abin da ba zai sa a shigar da shi wuta ba. To sai a zo wurin da za a ba shi dama ya more a kanka. Kana gwamna, ka sake bakin ka zagi wanda ga dama, saboda ba wanda isa ya maka komai, ka fi ƙarfin kowa. To sai a tsayar da ko lebura ne ko wani boye-boye, sai a ce rama, kowa ya san kai ne, sai a ba shi dama shi ma ya kutuntuma maka ya more shi kenan. Daga nan to dan sai a ce kuma shiga nan a tsallaka ko zuwa aljanna. Na san kowa aka ce in za mu sa haka, inda zai shiga aljanna ne zai ce bismillah. Ubangiji Allah shigar da mu aljanna, da mu da kowa da kowa, har wanda suka zalunce mu muna fatan Allah ya sa su shiga aljanna. Don ba wani abin da za mu rasa idan suka shiga aljanna. Mu yi wa kowa fatan alheri, ba ma fatan kowa shiga wuta. Ko da mutum ya mana ba daidai ba, muna masa fatan ya shiga aljanna. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa ya yi wasu ayyuka masu kyau da zai sa ya shiga aljanna. Fa yataqasuna mazalima kanat bainahum fi dunya hatta idza nuqu, har sai an tsaftace kowa, kowa yanzu ya zamto an bashi dama ya rama. Wa hudhibu, an tsarkake su, an tace su. Udhina lahum bi dukhulil janna, sai ce to shikenan kowa ya je gidansa aljanna. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, manzon Allah ce na rantse da wanda ran Muhammad ke hannunsa, la ahaduhum bi maskanihi fil janna adallu bi manzilihi kanat fid dunya. Ɗaya daga cikin su a wannan lokaci, a wannan yanayi, a wannan guri, yana iya gane gidansa kai tsaye ba sai an kai shi ba, sama da yadda zai iya gane gidansa na duniya in ya sha kwaran zuwa gidan. Tunda ka san mutum inda ba ɗimuwa ya samu ba, ai ɗimuwa masu ta kai ɗimuwa a ce mutum ba zai iya gane ina ne gidansa yake ba. To ranar gobe kiyama za ka gane gidanka na aljanna in aka shiga aljanna sama da yadda za ka iya kake gane gidanka na duniya. Tunda Allah ya ba mu labari cewa wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum, Allah zai shigar da su aljanna wacce aka sanar da su ko ina a cikinta. Saboda haka ba wanda zai shiga aljanna yayi makuwa ko yayi dimuwa, kowa zai gane ina yake. Muhallin shahid shine nan Imam Bukhari ya ce maka ga dan ƙaramin zalunci ma na waɗanda za su shiga aljanna ma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai an wato ba mu wanda suka zalunta dama, wato sun ɗauki hakkinsu. To ina ga mutumin da ya yi tsagwaron zalunci kuma ya haɗa da munanan ayyuka irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa az-zulmu zulumatun zulumatu yawm al-qiyama. Zalunci ba abin da ke ƙara wa mutum a ran gobe kiyama in banda wato Gabansa ya zamto baki irin, baya ganin ko ina. Domin ƙasar nan gobe kiyama a yanayi ne wanda yake duk da gashi za an ce rana za ta iyo ƙasa ƙasa dab da kawunan mutane, amma kuma yanayin zai zamto cikin duhu. Yau mai yaqulu munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran فضرب بينهم بسور له باب باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. يوم يقول المنافقون، lokacin da munafukai maza da munafukai mata waɗanda suka bayyana musulunci a zuci a fili amma suka ɓoye kafirci, suna yi wa addini ganin wato ba gidajen abu, addini ganin wanda bai dace jagoranci mutane ba, addini wanda cikinsa akwai kwamacala, wanda abu ne na ƙauyanci, duk da cewa suna cewa su musulmai ne, amma wannan shine abin da ke cikin zuciyarsu. Su ne munafukai. Allazi azhara al-islam wa akhfa al-kufra, ya bayyana musulunci amma ya ɓoye kafirci. Su ne jagoran duk wasu masu laifi, domin kwanda kafiri akan munafiki. Shi sa Alqur'ani ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, munafikai suna can ƙasa ƙasa ƙasan wuta ne. Allah ce ba za ka samu wanda zai iya ba su kariya ba, ba za ka taɓa samun wanda zai iya ba su wani taimako ba. Yawma yaqulu al munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu, za su ce ba wanda sun kai imani, domin waɗanda ya imani da wanda ya yi aiki mai kyau a wannan rana su ne sarakuna, su ne isassu. Ba ka ji ana cewa ladanai, ana hango su daga nesa za a iya gane cewa ladan ne, saboda ai ya tara lada da yawa. Domin shi mai ladan ai ba ƙaramin tara lada yake ba, domin addalu alal khairi ka fa'ilin, duk wanda suka yi sallah a bayansa sai ya samu wani abu na ladan su. Domin da shi hayya ala sala hayya ala falah, ku taho zuwa ga sallah, kuka taho, to sai an bashi ladan yayi sallah, an bashi ladan kiran sallah, kuma an bashi ladan sallar. Shi yasa cikin hadisi manzo Allah ke cewa al-imamu daminun wal mu'adhdhinu mu'tamanu. Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, yake cewa ba dan nauyin jagoranci da aka dora min ba, in akwai wani abun da zan so a bani in zamto ni ne jagora a kansa, babu kamar a bani sana'ar ladanci. Amma saboda sharrin Fulani sai suna cewa wai mutanen Borno ba sa son yin ladanci. To a Bornon wa ake kira musu sallah? Wa ake kira musu sallah? Ya za a yi a ba ma wani dama ya kira sallah a shi mai kuna Fulatani a kuma fadan Shehun Borno? Saboda haka wannan dai kawai aje shi a gefe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-imamu damin wal mu'adhdhinu mu'taman. Manzo Allah ke cewa shi al-mu'adhdhin mai kiran sallah mu'taman, amincacce ne a cikin al'umma. Domin sauran mutane yanzu misali idan kuna sauraron kafafen watsa labarai, kuna ji suna cewa eh yau mai girma kaza kaza yayi kaza yayi kaza, wani lokaci za ku ce labaran ƙarya ne, ba haka ba? Ai wani lokaci akan haɗa baki da masu yaɗa labarai na gida kafafen watsa labarai su kwarmata abin da ba gaskiya ba ne ba. Kaga ba duk zancen da kaji a gurin kake gaskatawa ba. Zancen da aka yi akan dakali a gurin hirar mutane dan ka ba duk abin da kaji kake gaskatawa ba. Har ma an hana ka duk labarin da kaji ka ɗora, in ba haka ba za ka shiga cikin makaryata. Kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami. Ya ishi mutum ya zamto makaryaci a ce duk abin da ji sai ya isa. Abin da ka ji na saikula da gwamnati ke yi a guraren ayyukan ku ba dole ya zamto gaskiya ba. Za ka samu mai yawa an wato victimizing wani ake so a yi da shi. Akwai wani abu kullalle ne a ciki ko akwai son zuciya a ciki. Amma shi mai kiran sallah duk lokacin da ya yi magana aka ji muryarsa da kiran sallah nan gaskiya ne. Ya ce hayya ala sala, ku taho zuwa ga sallah, lokacin sallah ne yayi, kuma da gaske sallah za a yi. Shi sa manzo Allah ce wal mu'adhdhinu mu'taman, shi mai kiran sallah abun amincewa ne. Shi zancensa in yayi ambato, in yayi kira, in yayi amo, to wato duka ana ɗaukansa gaskiya ne. Amma ba dole kowane mai kai ko mai wa'azi ne. Wani lokaci za ka yana wa'azi amma za ka ji cewa kai wannan malam maganar sa ne kawai.
Musamman ma malintan yanzu da ana dan haɗawa da siyasa. Wani zai ganka ka zo kana murguɗa ayoyin Qur'ani dan ka goya masa baya, kasancewa ba dole ya zanto duk, amma dai in mai kiran sallah ne da in ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kasancewa gaskiya ke kira zuwa gare shi. Wa qala Yunus ibn Muhammad qala haddathana Shayban an Qatadata qala haddathana Abul Mutawakkil. Nan ma ya sake kawo wa wani isnadi na wancan hadisin da ya gabata ta hanyar Yunus ibn Muhammad Abu Muhammad al-Mu'addib al-Baghdadi kenan ba, daga Shayban ibn Abdurrahman an-Nahwi, daga Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, daga Abu al-Mutawakkil Ali ibn Dawud da ya gabata. Wannan hadisin mu'allaq wasalahu Ibn Manda a cikin Kitabul Iman. Ibn Manda ya san ko san labarinsa ko. Babu qaulillahi ta'ala ala la'anatullahi ala zalimin. Ga wani sabon babi cikinsa Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira ya ce a saurara, ala la'anatullahi ala zalimin, la'anar Allah ta tabbata kan azzalimai. Idan aka ce la'ana ana nufin cewa nisa daga rahamar Allah, nisa daga yafiyar Allah.
Wannan kamar mutaba'a ne na Qatada, nan ya ce haddasana, can ya ce an, duk da babu magana
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
kawo da
Amma can gurin mutaba to ai kuma bai zama mutaba alaji.
Mutaba'a Qatada ya ce.
Ina zuwa can nan can qala hadathani abi an Qatadata qala an Abil Mutawakkil, nan ma qala hadathana Abul Mutawakkil. Na'am, okay, na sarraha bis samam. Gaskiya ne cewa hikimar kawo wannan isnadin kamar da dan waya tsinka da ni cewa akwai Qatada ibnu Da'amat as-Sadusi mudallis ne, shi ko mudallis min tabaqat salisa, wanda in ya kawo hadisi dole sai ya yi tasrihi gabanin a karɓe shi. To can gurin ya ce an, nan kuma ya ce haddasana. Wa sahahu waslamu an anin salim min dulsatin rawihi wal liqa'u lim wa ba'dhum haka bi dha ijma'a, kamar da Imam al-Iraqi ya faɗa cikin Alfiyarsa. Shukran laka. Babu qaulillahi ta'ala ala la'anatullahi ala zalimin. In aka ce la'ana ana nufin ɗebe rahmar Allah, ɗebe yafiyar Allah, ɗebe ƙaunar Allah, al-ibtiadu min rahmatillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan ayar a gutsire ce cikin wasu ayoyi a Suratul Hud da Allah madaukakin sarki yake magana cewa waman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban. Wane ne cikin mutane da yafi ƙarya kamar mutumin da ya ƙirƙiri ƙarya wa Allah? Wa ya fi laifi kamar wanda ke ƙirƙiran ƙarya wa Allah? Ma'ana ka danganta ma Allah ka ce ya ce alhali bai ce ba, ka ce ya shar'anta alhali bai shar'anta ba, ka ce ya ce halal alhali bai ce ba, ka ce ya ce haramun alhali bai ce ba. Wannan ya fi shafan masu wa'azi ma. Ba daidai ba ne ba mutum ya ringa sake baki ya ringa faɗin abin da ba shi da tabbaci ko ilimi a kai. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Kada ku ringa sakin bakinku kuna cewa abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne, ba tare da kuna da tabbaci ba. Kuna kirkiran ƙarya kuna jingina wa Allah. Masu kirkiran ƙarya suna jingina wa Allah ba su ba samun rabo ranar gobe kiyama. Ulaika yuraduna ala rabbihim, irin waɗannan su ne waɗanda za a bujuro da su, a kawo su, a shaƙo su, a zo da su gaban Ubangiji. Wa yaqul ashhadu, a mala'iku a nan gurin al-ashhad mala'iku za su ce haula alladhina kadhabu ala rabbihim, waɗannan da gansu nan su ne waɗanda suka yi ƙarya wa Allah, suka ce ya ce alhali bai ce ba, suka ce ya haramta alhali bai haramta ba. Ala la'anatullahi ala zalimin, ku saurara, lalle la'anar Allah, tsinuwar Allah ta tabbata akan waɗanda suke azzalimi. A nan gurin don sun ajiye abu abin da a gurin da yake ba gurbinsa ba, sun ce halal ne alhali ba halal ba ne ba, sun ce ya ce alhali bai ce ba, sun haramta alhali bai haramta ba. Shi ya saka sana'ar malinta tana da wahala, ba abin sha'awa ba ne, ba wani abu ne wanda wai har mutum ya ringa fatan shi za a ringa tinkara, shi za a ringa tambaya. Na'am, In Allah ya sa kana dacewa da daidai, hakika ni'ima ce, amma kuma akwai abu ne wanda yake akwai hatsari cikinsa, musamman idan ka riga ya ka ƙone gabaninka ka tafasa. Wallahu ta'ala alam. قال حدثنا موسى ابن إسماعيل قال حدثنا همام قال أخبرني قتادة عن صفوان ابن محرز المازني قال: بينما أنا أمشي مع ابن عمر رضي الله تعالى عنهما آخذ بيده إذ عرض رجل فقال: كيف سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في النجوى؟ قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يدني المؤمن فيضع عليه كنفه ويستره، فيقول: أتعرف ذنب كذا؟ أتعرف ذنب كذا؟ فيقول: نعم أي رب. حتى إذا قرره قرره بذنوبه ورأى في نفسه أنه هلك، قال: سترتها عليك في الدنيا وأنا أغفر لك أغفرها لك اليوم. فيعطي كتاب حسناته. وأما الكافر والمنافق فيقول الأشهد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين. أنا أقول حديثي إمام البخاري يا رويت تهنير موسى بن إسماعيل التبوذكي لك همام ابن يحيى ابن دينار البصري قال أخبرني قتادة ابن دعامة السدوسي البصري عن صفوان ابن محرز المازني قال: بينما أنا أمشي مع ابن عمر، وتلا نمنا تفيا ni da Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, akhidhun biyadihi, yana riƙe da hannuna, kamar da zuwa wata ruwaya yana riƙe da hannun wannan mutumi. Idza arada rajulun, sai wani mutumi kawai ya bujiro masa haka kicibus, he come across to him, fa qala, ya ce masa: kaifa samaita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu fi najwa? Shin kana da wani bayani daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kan wani abin da ya faɗi akan ganawa da za a yi cikin sirru tsakanin Ubangiji da bawansa ranar gobe kiyama? Akwai wasu waɗanda za su gana da Allah cikin sirru ranar gobe kiyama. Faƙala, sai ce: eh, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah yudnil mu'mina, Allah zai karato da wasu cikin mu'minai kusa da shi, fa yadawu alaihi kanafahu, sai Allah ya saka shi a wani gurin da zai kare shi yadda ba mai jin abin da zai faɗa, ba mai ganin ganawar da ake yi da shi. Fa ya ƙulu, sai Allah shi masa: a ta'arifu zamba kaza? Ka san ka aikata laifi kaza ko? Ka san ana ganin ka mutumin kirki, ka yi abu kaza a ɓoye. A ta'arifu zamba kaza? Ka san duk da yadda kake malanta, duk yadda kake da kake wa'azi, duk yadda kake a ustazu a anguwa, duk yadda ake ganin ka a matsayin nagari, ka san kana abu kaza da kaza? Fa yaqulu na'am, sai ce: ya Allah, eh na sani, eh ya Ubangiji. Hatta idza qarrarahu bi dhunubihi, har sai idan Allah ya tabbatar masa da laifinsa, shi ma ya yadda, wara'a fi nafsihi annahu halak, ya san waɗannan laifuka da ya a ɓoye, sai ya san cewa lalle fa ya tafi kawai, ya halaka, bayan da za a yi iya tsira daga waɗannan zunubai nasa, a ce ya samu kyakkyawar makoma da wahala. Kala, sai Allah ce masa: satartuha alayka fi dunya, haka ka bar duniya mutane suna ci gaba da ganin ka mutumin kirki na gari, na ɓoye maka su, wa ana aghfiruha laka al-yawma, yau kuma zan gafarta maka su. Fa yu'ta kitaba hasanati, sai a ce masa: kai, karɓi littafin kyakkyawan aikinka, a mummunan mun riƙe. Wa amma al-kafiru, Allah ce amma kafiri, wal munafiqun, da munafikai, fa yaqulu al-ashhadu, su kan a mala'iku za su ce musu: haula alladhina kadhabu ala rabbihim, ga sunan Allah a ciro su da wani da wani, suna suka yi ƙarya wa Allah. Ala la'anatullahi ala zalimin, ku saurara, lalle la'anar Allah ta tabbata akan azzalimin. A nan gurin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi cewa kullu ummati mu'afan ila al-mujahirin, cewa kowa cikin al'ummata in Allah ya ga dama zai iya masa yafe masa laifinsa. Kawai wanda Allah baya yafewa shine wanda yake bayyana a Laifi wanda ke bayyana laifi, wanda shi shedan sai ƙawata masa ce masa af to me kuma tunda dai ina yin zina Allah yana gani na, to dan me zan ɓoye ma uban kowa? To wannan ziga ce sabuwa wanda girmanta da hatsarinta ya fi laifi. Duk yadda mutum yake wani abu na laifi, ya yi ƙoƙari ya ɓoye shi. Ɓoye laifi shi ma wani nau'i ne na nagarta, amma bayyana shi kuma ya wato wata alama ce ta rashin rabo a gurin mutum. Ya kamata mu kiyaye ƙwarai da gaske. Duk yadda kake laifi, yi ƙoƙari ka ɓoye. Wani ɗan zalunci ne kai harambal, to kada ka ce a haɓa wannan damar da muka so ai sai mu taka wanda muka taka, not approve, ku kai masa ya zai yi. Wannan laifi ne sabo bayan asalin zalunci. Ka ɗauki karan sigari a cikin mutane kana zuƙa, kana busawa, kana rashin kunya, wani laifi ne sabo bayan asalin laifin haramcin shan sigari. Ko ka sha giya, ko ka ringa runguman mata a fili, in za ka yi a ɓoye, Allah ya ɓoye maka wannan abun. Wannan ma wani ɗan dama dama ne, amma bayyana laifi hakika wani sabon laifi ne katoto. Manzo Allah ce kullu ummati mu'afan ila mujahirin, kowa cikin al'ummata Allah zai iya yafe masa, amma banda masu bayyanawa. Shi yasa aka ce bayan Allah wasu guda mutane guda biyu, duk wanda Allah ya jarrabe su, ya jarrabe shi da irin wannan halayyar, to sani cewa kamar an ba shi certificate ɗin wutansa ne tun yana nan duniya. Qaswatul qalb, bushewar zuciya da kafewar idanu, baka jin kunyar kowa, kana yin abin daga dama. Inna mimma adraka an-nasu min kalami nubuwatul ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. In baka jin kunya kai abin daga dama, wannan ma alamar rashin rabo ne, alamar rashin rabo ne. Wallahu ta'ala alam. Nan kun ga yadda dai Allah subhanahu wa ta'ala zai ringa yafe wa mutane. Babun la yadhlimu al-muslimu al-muslima wala yuslimu wala yuslimuhu. Babu da za mu ji bai dace dai a ce musulmi ya zalunci musulmi ba, in dai musulmi ne. Al-muslimuna man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na gaskiya shine wanda musulmai suka kuɓuta. Shi dai kam tunda shi musulmi ne, dukkan musulmai sun kuɓuta daga sharrin bakinsa, daga sharrin hannunsa. To bayan Allah haka muke. Waya cikin mu baya gulma, waya cikin mu baya yaɗa labaran wasu, waya cikin mu baya wato ɗaukan zantukan wasu ya kai ma wasu, waya baya namimanci, waya baya giba. Ko waɗanda muke ganin suna laifi ko shugabanni mai ɓatanci ko mu shiga wato kafafen watsa labarai da sunan masu fashin baki ko da sunan 'yan goyon baya ko 'yan hamayya mai ƙarerai don mu ƙarfafa abin da muke kai, shi ma duk waɗannan Allah subhanahu wata'ala zai kama mai irin wannan abun. In yayi daidai a rubuta masa daidai, in yayi zalunci Allah zai kama shi ranar gobe kiyama. Wasu sana'a su ce wai sunan su wai sojojin baka, su bakin su ake ara dan su je su yi wa mutane sharri, wai da haka suke cin abinci. Wannan shine wato kwarancewa da gwanancewa a wajen iya siyasa. Sun iya murguɗa magana, su juya ta, su wato kaikaice hulunansu, su faɗi abin da suka dama, ba sa kunyar uban kowa. Wannan rashin rabo ne. Kada Allah ya sa cikin iyayenmu akwai mai irin wannan hali, balle mu karan kan, balle iyayenmu, zuriyar mu ma kada Allah ya sa akwai irin masu irin wannan abu. Musiba ce babba. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أن سالما أخبره أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه، ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة من كرب الدنيا، من فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أنا حديث إمام البخاري da Muslim sun rawace shi dukansu.
Haka nan Imam Tirmidhi ma ya rawace shi da wani lafazin da ya fi wannan wato buɗuwa, amma kuma lafazin ya inganta. Mu je lafazin Bukhari. Yahya ibn Bukair, malamin Bukhari, Al-Lays ibn Sa'ad, Uqayl ibn Khalid, ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim, anna Saliman mawla Ibn Umar, anna Abdullah Ibn Umar, Salim ibn Abdullah, Nafi mawla Ibn Umar, Salim ibn Abdullah Ibn Umar, Salim dan gidan Abdullah dan Umar. Shi Salimu ai dan gaban goshin Abdullah dan Umar ne ko? Har ma jama'a wato zancensa ake yi, ake cewa kai, Abdullahi dan Umar ya cika son wannan ɗanasa, don me ba zai so shi ba bayan malami na shi? Uba yana so ya ga ɗan duk ɗan da yake yin abin da ke faranta zuciyar uba, dole baba ya kaunace shi, dole baba ya so shi. Bayan da za a yi kaso ba ka ce babanka ya so ka, mahaifinka ya so ka, alhali kuma ba ka yin abin da ya ɗora ka aka yi, ba ka yin abin da yake so, ba ka yin abin da yake so ka zamto. Dole ya zamto cewa sai dai maka ƙauna ta gama gari, amma ƙauna ta cikin zuciya ba zai so ba, ba zai so ba. Yalumunani fi Salimin wa alumuhum wa jildatu bainal aini wal anfi Salimu. Suna zargi na cewa wai na cika san Salimu. Sai ce a to ai su ne abin zargi, zan ce dan me ba zan so Salimu ba? Kowa ma ya sani Salimu ɗana matsayinsa a gurina da zuciyata kamar wato matsayin fatar nan ne da ke tsakanin idanuwa a jikin fuskar mutum, wacce idan aka kawo dukawa fuska nan mutum ke fara tarewa a jikin idanun saboda darajarta da tsadar wannan guri. Almuslimu akhul muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, la yadhlimuhu. Bayan da za a yi a ce musulmi ya zalunci dan uwansa musulmi. Wanda kake so, wanda kake ƙauna, dan uwanka, ya zaka ka zalunce shi in dai ka yarda cewa shi dan uwan naka ne? Wala yuslimuhu, ba zai miƙa shi wa mutane ba, ba zai masa turin je ka mutu ba, kawai ya ce masa ya ci masa a'a. Wa man kana fi hajati akhihi, duk wanda yake shiga cikin buƙatar dan uwansa, ya kai goro ya kai mari, ya yi uwa ya yi madaukiya dan ya ga cewa wane ya samu biyan buƙata, kana Allahu fi hajatihi, shi ma Allah yana cikin wato bukatarsa. Kama tadinu tudan, yanda kai haka za a maka. Abin da ka shuka shi zaka girba, in alheri alheri, in sharri sharri. Wa man farraja an muslimin kurbatan, duk wanda ya yaye ma musulmi wani bakin ciki, wata damuwa, farraja Allahu anhu kurbatan min kurbati yawm al-qiyamah. Allah zai yaye masa damuwoyi da yawa. Kai ɗaya zaka yaye, amma in aka zo yaye maka, farraja Allahu anhu kurbatin min kurabi yawm al-qiyamah, Allah zai yaye masa bakin ciki daban-daban da zai iya gamuwa da shi ranar alkiyama. Kuma yan uwana, wane ne ya sama kuma sanan gobe alkiyama? Saboda haka yanayi ne wanda kowa na tsoron wannan yanayi, kowa yana tsoron mai zai je taras. Saboda haka ya kamata ka yi wa kanka a tanadi, ka yi wa kanka gata daga nan gurin. Wa man satara musliman, duk wanda ya rufe asirin musulmi, satarahu Allahu yawmal qiyamah, shi ma Allah zai cire, zai rufe asirinsa a nan gobe kiyama. Ruwayan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi: man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya, duk wanda ya ɗaga wa musulmi ya samu sauƙi daga cikin wani takura ko wani bakin ciki daga bakin cikin da zai iya gamuwa da shi a nan duniya, ko kutun da yake ciki, ya taimaka aka kawar masa, ya samu walwala da jin daɗi, to ga abin da zai samu ranar gobe kiyama shi, tunda ya yi wa bawan Allah wannan gata. To Allah ya ce nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, Allah zai yaye masa bakin cikin shi ma da zai iya gamuwa da shi ranar gobe kiyama. Kuma kuma ta mun karanta labarin wani daga cikin Banu Isra'ila wanda mawadaci da shi, amma idan ya tura yaransa su karɓo bashin da ke bin mutane, sai ya ce in kun je kun samu wane bashi da shi, ku ɗaga masa ƙafa, mai yiwa mu ma Allah ya ɗaga mana ƙafa saboda wannan abin da muke yi. Sai manzon Allah ke cewa, sai aka ce a faɗa masa cewa lalle Allah ya ɗaga masa ƙafa kamar inda ke ɗagawa mutane ƙafa. Wanda baya tausayi mutane, Allah ba zai tausayin sa ba. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, man la yarham la yurham. Duk wanda baya tausayawa, shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Wa man yassara an mu'sirin, duk wanda ya yalwata wanda ke cikin kunci a wannan duniya, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Allah zai yalwata masa, ya buɗa masa a nan duniya, Kuma ranar gobe kiyama, wanda ba wanda zai iya masa in ba Allah ba, nan ma ya sake cin samun sakamako, ya ci gajiyar abin da ya aikata. Wa man satara ala muslimin, wanda ya rufe asirin musulmi a wannan duniya, satara Allahu alaihi fi duniya wal akhirah, Allah zai rufa masa asirin sa a nan duniya da lahira. Wana halin kirki da kai wa dan uwanka musulmi, zaka fara cin gajiyar abin tun daga nan duniya gabanin lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin damuwar bawa matakar shi bawan yana cikin damuwar yan uwansa. Saboda haka idan jama'a suna cikin kunci, in abin da zaka iya yi shine ka cire ka ba su ka bayar. In ba haka ba, ka kira a taimaka musu. In ba haka ba, ka samu damuwa a cikin zuciyarka. Amma kawai dan dai kai kana da ci da sha, kai ka fi ƙarfin biyan bukatunka, ana baka labarin cewa jama'a suna cikin halin ni'asu, ba za ka iya kundun bala ka yaye wa kaman dubbai. In kana da arziki mai yawa da zai za ka iya yin haka kai ba. In mutum 100 ne ka musu, in 50 ne kai, in 10 ne ma ka iya, in ma mutum ɗaya za ka iya yaye ma damuwa ka yaye masa. Amma kai babu ruwanka, tun da kai jifa ya wuce kanka, saboda haka ya fada kan uban kowa. To wannan kan kai marar rabo ne, ba za ka shiga cikin waɗanda suka ci gajiyar dukiyarsu a nan duniya ba. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa, ko kuma ce ya zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu suka ce, ya Rasulullahi, fa masu kuɗin nan fa sun rigaya sun me sun fi mu, sun rigaye mu da aljanna. Zahaba ahlud dusuri bil ujur, sun kwashe lada, sun kwashe duka abin da zai kai mutane zuwa ga aljanna. Yan uwana, bari mu dakata a nan gurin saboda lokaci. Idan Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai ya kai mu sati na gaba, sai mu tashi daga babun a'in akhaka zaliman aw mazluma, babu da za mu ji to azzalimi da wanda aka zalunta duk ana so a taimake su, yayi hakan zai kasance? Sai in Allah ya kai mu sati na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.